Alhamdulillahi, an sako waɗannan yara cikin ƙoshin lafiya, kuma yanzu haka jami'an tsaro gabaki ɗaya sun zo sun hannunta ma shi mai girma gwamnan jihar Kebbi waɗannan yara dukkan su 24. Kuma gwamna ya riga ma ya ba da su aje a kai su masauki, su ci abinci, a ɗauko likita, kuma Allah ya da yau ɗin nan an kira iyayensu, idan sun zo za a hannunta musu su su tai da su gidajensu.
A wane irin hali ne aka karɓi waɗannan yara?
Yara ko da suka zo suna cikin ƙoshin lafiya, suna lafiya lau, kuma an sa likitoci su diba su su ƙara tabbatar da lahiyar su kamin hannun tasu ga uwayensu. Amma da ka gansu za ka gan suna cikin ƙoshin lafiya, suna dariya da komi, kuma alhamdulillahi mun tambaye su akwai wanda aka wani abu ko wani abu, suka ce babu wadda aka yi wani abu na asha.
To akwai bayanan da ke cewa kamar sai da aka biya kuɗin fansa aka sako waɗannan yara.
Babu kwabo ɗaya da aka biya. Kuma gwamnan ma zai ƙara tabbatar maku da haka, babu kwabo ɗaya da aka biya. Ni dai ban san an biya ko kwabo ba.
Ta amma waɗanne hanyoyi aka bi wajen sako waɗannan yara?
Eh, kamar da ki sani, ita harkar tsaro harka ce wadda ba kowa za a yi bayanin ta ba ko ga rediyo ko da wani abu. An bi hanyoyi da dama waɗanda Allah ya kaddara an sako waɗannan yara, saboda kamar da muka yi bayani sojoji sun cika dajin kuma an zagaye ko ina da sauransu. Saboda haka yare sun dawo lafiya lau kuma cikin ƙoshin lafiya.
A wani daji ne aka sako su?
Dajin Bagega, Anka Local Government a Zamfara State.
To yanzu waɗanne matakai kuke ɗauka wajen inganta tsaro musamman a makarantu, tunda wannan al'amari na baya-bayan nan an ɗauka kamar ba za a sake ganin irinsa ba tun bayan na jihar Kaduna, amma gashi bayan na Kebbi ga an kuma saci wasu ɗalibai a jihar Niger.
Ta ke ga yanzu haka mai girma shugaban ƙasa ya umarci Inspector General 'yan sanda cewa duka 'yan sandan da ke ba da kariya ga mahimman mutane su dawo a rage su, sannan kuma da yawan sojojin da ke gare mu wanda yanzu haka muna tsari wanda za a tabbatar da cewa da kuma civil defense za a yi tsari mai kyau wanda za a tabbatar da cewa yare za su je makaranta kuma za su samu tabbataccen tsaro. In kilo su gwamnoni da suka rufe makarantun nan su duka, an yi haka ne domin a yi tsari mai kyau wanda ko da rufin da babu wata fargaba, babu wani abu wanda uwayen yara za su ga cewa babu tsaro a makarantun ne. Don haka gwamnatin tarayya ta shirya tsaf kuma ta yi tanadi na musamman da sauran kayayyakin aiki da ke gare mu na sama da na ƙasa, tabbatar da cewa duka makarantun ne insha Allah za su samu cikakken tsaro na 'yan makaranta.
Ƙaramin ministan tsaron Najeriya kenan Bello Muhammad Matawalle.